Assalamu alaikum. Sake dawowa da mu. Allah ya sake dawowa da mu kamar da muka alkawarta. Yau za mu yi gabatar da karatu wanda malam ya saba ta a wannan masallaci na Center Kodere. Kusan mu ce gani ne a timetable namu dai kusan shine na ƙarshe. Ku ne na ƙarshe, dama ku ne da gayyata ɗin. Da fatan abinda za mu ji Allah ya saka malam da alkhairi da shi, da kuma abinda za mu ji Allah ya ba mu daman ikon aiki da shi. Malam.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات. Da Allah ku yi haƙuri, kun ga an ɗan fara ba a kan lokaci ba. Na biyu kuma ga abin tausayi, wasu 'yan uwa suna cikin rana. Mu ba da hankali mu ɗan yi shiru. Kuma na biyu gaskiya, wayanda suke cikin ranar nan su yi haƙuri, ba a so mace ta dinga zama a rana. Abin da aka fi so mace daga ko ba ku ji ba, namiji shine ya shiga rana ya yi tafiyar kafa, shine aka san shi da haka. Da Hausa? Dan kun san ban iya ba, shi yasa kuka sai da Hausa. Allah ya sa mu dace. Magana guda huɗu nake so yi dangane da abin da ya shafi matsaloli na cututtuka, musamman abin da ya shafi kasatan na mata. Mun yi ta maimaita magana guda ɗaya, amma ba gabanni akwai magunguna da za mu gwada muku practical yadda ake haɗa su, musamman akan abin da ya shafi magani na ciwon sanyi na infection. Babu ya budurwa daga shekara 7 zuwa shekara 20 wanda take firamare ko nursery ko secondary ko poly ko state university ko federal university ko take, babu ya budurwa da za ta kasance wani lokaci ba ta samun matsala na cutar ainu, sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya kiyaye. Wayannan muka yi magana, ina Amira, ina sakatariya, an zo da kayayyakin duka a shigo da su, duk kayayyakin a shigo da su. Mun yi magana kan cewa muna so za mu yi practical. Ma'ana practical shine amaliyar. Yanzu matsala na cutan al'udwi, wannan cuta na sanyi, alamomin kawai za mu faɗa, sai a gwada kuma yadda ake dafa magani. Da Allah, nizam, ku ɗan nutsu mana, ku ɗan nutsu mana. Daga shi manyan girman alamominsa na farko shine asuda, yawan ciwon kai na mace. Akwai yawan tashin zuciya, akwai yunƙurin amai, akwai ciwon baya, akwai cikan nono ko ƙaiƙayinsa, akwai ciwon mara, akwai zafi lokacin fitsari, sannan kuma akwai fitar ruwa, akwai ƙaiƙayi, wata rana har da fesowan ƙuraje. Ai shi wannan yanzu abin da yake faruwa, za mu gwada yadda ake yin sa ne sai a fito waje a dafa. An fahimta? Akwai ƙaiƙayin ido wani lokaci, akwai ƙaiƙayin kunne. Sannan wani lokaci akan samu matan da take da wannan matsala, ko ciki ya kai wata 6 ko wata 5 sai zube. Wani lokaci wannan ciwon yana sa ya budurwa rama, ta dinga bushewa. Wani lokaci wannan ciwo yana sa ya mace bakinta ya dinga wari, haka ta dinga jikinta na wari, ta dinga yawan gumi. Yana sa ya mace idonta ya dinga ƙaiƙayi, gashin kanta yana zuba. Wani lokaci yana sa ya mace ta dinga jin maƙogwaronta yana ƙaiƙayi, tana gyaran murya ko ta dinga ƙwaƙwala abu ku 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 ita kaɗai, ga yawan sosa kunne. Kuma za ta dinga jin gaɓoɓinta duka suna ciwo. A Ashaddu suka ce kuma shine za ta ji duburanta yana ƙaiƙayi. Wannan hatta ƙaramar yarinya ana samu takan kamu da wannan a irin waɗannan makarantu islamiyya da makaranti na boko, saboda banɗakin ba a cika kula da shi ba. Idan kika ga yarki tana da wannan matsala, me ya kamata ki yi? Dr. Abdullahim da Abu Marwan al-Andalusi suka ce za ki amfani da waɗannan mukawwanat wanda yanzu za mu gwada muku yadda ake dafawa. Idan mace ta dafa shi, abin da aka ce na farko za ta fara gani shine duk cutar sanyin da yake maranta ta hanyar fitsari za ta fara ganin magani. Akwai kuma ya budurwa wadda sai ta zo al'ada sai ciwon mara ya dame ta. Ita ma yanzu da za mu yi practical na yanayin yadda ake dafa maganin da yadda ake haɗa shi. Fatan da muke yi kuma muna tawassuli da sunayen Allah masu tsarki da ayyukan da muka yi masu kyau. Allah ya sa wannan sanadiyan zuwan ya zama sanadiyan da wasu mata cikin ku za su buɗe cibiya na kula da mata 'yan uwanku. Idan Allah ya taimaki matan Mubi aka samu mata Ahlus sunna sun ɗora ku akan magani na shari'a, wallahi kun huta, domin an tabbata da cewa ba magani mafi tasiri da inganci kamar maganin Annabi Muhammad. Saboda Allah ya ce fa in tudi'uhu tahtadu, duk wanda bi manzon Allah sai ya shirya. Manzon Allah kuma ya ce babu wata cutar da Allah ya sauka sai da ya saukar mata da magani. Ku gane babu magani, babu addinin da ya zo da magani da kuma tsari kamar addinin musulunci. A musulunci in kika duba matan magabata, ki shiga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mata 'yan gayu, dogaye, masu gashi. Duk wani hadisin wanka na gashi mai yawa sai a ce Ummu Salma. Duk wani mata wanda za a ce doguwa ana so ta sa hijabi mai tsayi sai ku ji an ce Ummu Salma. Duk wata mace mai kaza, shi yasa wannan mata kansa ta ce bata ga wani abun burgewa da ci gaba da gyara jiki da gyara fata da gyara mace ba, ta ce wallahi sai cikin sunnan Annabi Muhammad. A musulunci ne za a ɗora ki akan abin da fatar ki za ta yi kyau, gashin ki ya tsayi, hancin ki ya tashi. Dan kusan wani lokaci akan samu mace hancinta ya baje. Kusan abin da yake jawo bajewan hanci? Saboda takan ci abinci ta kwanta kuma ba ta motsa jiki, da tumbin da hancin in fuskan yayi kumatu sai hancin ya buɗe. Amma an mace ta ci abinci ta ɗan ragu, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga matarsa jikinta yayi kyau, mana suturarta ya dace da jikinta. Kusan tumbi yana ɓata mace fa, yasa karke daki tumbi. Tumbi yana ɓata mace sai sa ki zama wani iri kamar drawing. Kun san yaron yana firamare yayi zane bai kyau, to haka da ki zama. Sannan tumbi yana sa mace kuma ta samu matsaloli guda uku. Na farko, tafiya ma sai ya miki wahala. Na biyu kuma ɗan kayan nan da ake sawa ba za ki sa ki burge mijinki ba. Dole ki gan shi da daddare yana waya, in ta ɗauro ma ki ga yayi Facebook, in ta ɗauro ki gan shi kuma yana WhatsApp. Dan kar ku zargi mazan da suke WhatsApp, akwai wa'azi ana turo musu, wasu kuma suna neman aure ta hanyar WhatsApp in bai saba ma shari'a ba. Domin kaman akwai malamin da muke tattaunawa da shi, ya ce min shi ya auri matarsa ma through WhatsApp ne. Na ce ta yaya? Ya ce domin ita tana Algeria, shi kuma yana Niger. Yana karatun diktoransa a Niger, amma ɗan Najeriya ne. Ya ce da aka shirya maganar sai aka turo hotonta, ya ganta ita ma aka ta gan shi. Yana ganin ta ya ce ta yi, shi kenan aka ɗaura aure. Ba ta taɓa ganinsa ba sai da suka haɗu. Kun ga WhatsApp ya yi amfani da Facebook kenan ko? Amma in an bi ta hanyar shari'a. To ba a so ki tumbi. Manzo Allah ya ce me kika sha? Ta ce ya Rasulullah na sha sana. Sana. Shi yasa aka ce akwai sana maki idafa bi Makka. Za a ce sana mudu, ma'ana shi sana sunan icen kenan, amma sana maki na wace gari? Na garin Makka. Za a iya samun sana a cikin garin Mubi sai a ce sana mudu. Da ta sha sai ta ce manzo Allah ya ce jikinki yayi kyau. Nan malamai suka ce duk matan da take so ta rage jiki, ta rage cutar da yake tumbinta na kitse, za ta rage shi da salama. Yanzu waɗannan magunguna da muke so, kuma sannan ciwon mara lokacin al'ada yanzu da mu dafa maganinsa. Wani malamin ya ce za ki dafa abu guda uku. Duk ciwon maran da yake damun yarki ko yake damun ki, ko mace ta aihu jini ya ki tsayawa, ko mace al'adanta ya so ya zarce, in kika dafa wannan maganin ya ce da izinin Allah sai jinin ya tsaya. Mata da yawa sun sha aihuwa jini ya ki tsayawa, wannan maganin ake ɗora su a kai.
Alhamdulillah. Yanzu za mu fara daga magungunan da muka ce za mu fara practical kafin mu shiga cikin karatu, saboda awa 1 muke da shi. Menene da menene bai zo ba? Yanzu akwai gishiri?
A kawo mana to, a kawo.
Akwai tsamiya?
Gishiri ne babu.
Yanzu gishiri ko a unguwar nan ba za a samu ba? Ha?
A wai ina nufi za a je a kawo, a ci gaba da lecture.
A ai yanzu dole sai mun haɗa shi, mun haɗa ne sai mu ji daɗin ci gaba da karatu. Wannan menene? To kawo.
Gishiri ne, bari mu aika gidaje.
Yanzu a kawo mana nan.
Gishiri kan ko a nan ga shebur a nan ai za a samu.
Kai, zo ka janye wayoyi nan.
A malama,
Ka bi can. Sai na yi blocking naki ba.
Ka lafta su a gefe guda, za su sha ta gefen hagu malam.
Yanzu duka ku zuba ma a nan ku tafi abinku. Kai, kawo mu gani. Wannan ita ce tsamiyar da muka ce tsamiya. Assalamu alaikum. Ku nemi waje ku zauna. Wannan ita ce tsamiyar da aka ce tsamiya marar amfani wadda ba ta ba da fa'ida a magani. Wannan tsamiyar, Amira, ita ce tsamiyar da aka ce ba ta da kyau.
Tsohuwar tsamiya.
Wannan mun yi magana jiya. Aka ce tsohuwar tsamiya babu amfanin da za ta bayar sai dai ta tayar miki da ulcer.
Assalamu alaikum. Tsamiyan nan zai kasance samun wancan zai wuya. Amma ina dakakken ɗanyen sabon nan?
Ba zai wahala ba. Ba zai wahala ba. Ai shi tsamiyan wanda ya haɗe ya yi baki shine aka ce ya expire.
Da yake mun aika namiji ne. Bari mu aika mace.
A zazzauna ta can ɗin nan da Allah.
Sai ku zazzauna. Kai. Wannan mene ne? Ganyen magarya ne? Ku zuba mana shi. Akwai toilet paper ne? Za a samu toilet paper?
Sai dai a je a
A je a samu toilet paper.
A sayo toilet paper roll ɗaya.
Toilet paper?
Guda ɗaya.
Toilet paper. Ana yi uzuri ta fita ta nan mana.
Na?
A yi mata uzuri ta fita ta nan.
Ka kawo kuɗi mana ba, ga wannan zai je siyo.
Zai je Ya sayo tsamiyan zai iya.
Nawa ne ke sayarwa? Tsamiya da toilet paper ɗin kenan. Sabon tsamiya ba tsoho ba.
Ko ba a bari ne amfani da
To shi kenan, ka bari ka sayo toilet paper.
Na wannan ina.
Assalamu alaikum.
Yawwa, assalamu alaikum. Daga cikin darasin da jiya muka yi magana, daga cikin maganan wancan mata magabaciya. Ko dan mai fatiha ne mu tafi? Don ku ba da muhimmanci ba.
Jama'a, da Allah ku dakata, yanzu za a fara practical, mu natsu mana. In muka natsu za mu fi fahimtar abin da ake so a yi mana. Amma organizers ɗin ma muna nan muna wargaje. Organizers ɗin ma mun samu waje mu zauna sai a samu kallon mu.
Masallacin jiya shi.
To bismillah, mu samu waje mu zauna. Bismillah.
Kai.
Me za a yi? A bere yi zauna.
Kuna ji na? Kuna sauraro? Kuna sauraro? Yanzu wannan daga cikin darasin da muka yi na jiya, an yi magana game da mata waɗanda suke da matsala na bushewar fata ko kuma matsala na ƙuraje a fuska ko matsala na cutar fata, ko a baya ta samu dama sai ta shafa mai, yanzu kuma sai wa'azi ya shiga jikinta, tana so ta daina, amma tana tsoron fatar jikinta ba zai daidai ba. Ko an haifi yaro da fatarsa bai da kyau, ko budurwa amarya ce tana so ta yi aure, amma yanzu fatan nan nata Tana so ta yi dilka asliya sudaniya, domin dilkar da kuke yin nan akwai hatsari, saboda akwai wani lokacin ana samun halawar yana cire muku fata, kuma ana goge fatar wanda yana wuce iyaka. To sai aka ce ana yin dilka da sidir yadda wasu mata na Jazair suke yi, wadda a cikin nan muke so a yi practical ɗinsa. Sai a sama mana wace cikin 'yan mata ta haddace Qur'ani? Ina take? Budurwar da ta haddace Qur'ani, ina take? Kin haddace? Wane? Ina take?
Kar ki ji tsoro da Allah, kar ba musabaka za a yi ba.
Ba musabaka ba ne.
Tashi to ki zo ki ba mu ayoyi kaɗan. Ki zo.
A ita ta zauna, ta zauna.
Ba ta shirya ba.
Eh. Kuna ji na? Ai dukan ku mata ne ko? Haka ne? A nan gefe a samo yara guda biyu 'yan mata su tsaya a nan. Kuna ji na? Sakatariya ta ɗauki wannan.
Ki ba wannan ta riƙe.
To ai ita ba za a gane zai mata ko ba zai mata ba. Ta zauna.
Ga wata nan, ga wata can, su biyu.
Ga wata yarinya can, wancan, a ga wata can tana juyawa, ina ɗaga ta tana juyawa. Wannan yarinyar baya, ga wata ƙaramar yarinya nan, ga ta nan tana jujjuyawa tana kallon baya. Mai ash, eh, mai ash, ta taso.
Ke ki zo nan gaba.
Yawwa, ta taso. Wancan ma duka su zaso. Yawa, Amira, kin ga waɗannan yara ƙanana?
Haka muke nema a
Ba zan tashi ba.
Waɗannan yara yanzu, wannan za ta matsa da himar ɗinta baya, ki shafe fuskan gaba ɗaya da shi. Ina ɗaya wancan yarinyar? Wannan yarinyar zauna, ita ma ki shafe mata fuskar da shi. A kar ya shiga ki. A ina ɗayan? Wannan ita kuma, ke kuma kalla haka zaki ta shafe miki nan. A sa a fuskan wannan, rufe fuskan mana.
Ta sha wannan baya.
Amira, bai shafi wannan.
Bai shafu ba, ya yi kauri. Ya yi kauri, ba zai yi ba, ki ƙara ruwa kaɗan.
A ƙara ruwa mana.
Wancan ma mata fuska, wannan fuskan fa bai shafi ba. Duka fuskokin sun bai shafi.
Kina shafa da ƙarfi za ku ta fita kamar lalle.
Eh, ka sa mana, ka sa. Eh, na wata ɗaya ba.
Kai, wannan ya ne? A'a, wannan kamar da mace take yi.
Hannayen duka guda biyu fa ake so fa, tun daga nan. Wannan shine abin da ake so kowa a cikin ku su iya, saboda ana so a raba ku da shafa man da zai sa ku haske kuma daga ƙarshe ya ja muku illa a jikin fata. Magarya tana da asali bisa dalilin magabata cikin mutanen kirki, malamanmu. Shi yasa babban malami a Sheikh Salih Uthaymeen ya ce in an duba fa'ida da yake cikin ganyen sidir.
Kuna surutu. Ya kuke so in yi?
Salamu alaikum. Don girman Allah ku yi haƙuri, don girman Allah ku yi haƙuri. Salamu alaikum.
Eh. Kun san wani abu? Salamu alaikum. Kun san wani abu? Wallahi in ba ku ba da hankali ba, zan kama hanya tafi aji. Allah. Kuma wallahi na fita yanzu ba zan wuce ko ina ba sai Yola, sai Bauchi. Ya ana magana kuna surutu. Dama haka kuke? Wannan je wa'azi sai na yi bayani a kai. To an ce ku yi shiru mana. To ai laifin organizers ne. A raba gwanda. Yanzu ana so ne ya kasance matan da fatar ta ya lalace ko matar da take so ta dinga gyara jiki a cikin gidanta, ba sai ta fita wani waje ta sayi man da zai bata mata jiki ba. Shi yasa aka ce hatta gawa wanda ya mutu ya bar duniya, wasu dattin da ke fita daga jikinsa da wasu cutar da ya bari a jikinsa, aka ce ganyen magarya yana iya wankewa ya clearing ɗinsa. Shi yasa ake son wanke gawa da ganyen magarya. Ganyen magarya bayan fa'idar da yake da shi akan cire cuta da datti da yake jikin fata, hatta cutar da yake jikin mutum, in fatar ki akwai ainu ko hasad na jinnu a jikinki, ana fatan ganyen magarya na gyarawa. Ganyen magarya na sa gashin mace in an haɗa shi da lalle yayi tsayi, yayi duhu. In kuma kina da cutar jinnu, aka haɗa shi da shih da sidir, shine tazargade. Tazargade ban san sunansa da Hausa da Fulatanci ba, amma da Larabci sunansa ashih, da Hausa sunansa tazargade. In kika samu tazargade, kika haɗa shi da ganyen magarya, kika haɗa shi da lalle, kika dafa da tafarnuwa, bayan kin sa shi da tafarnuwa kika sa albasa, to duk cutar da yake jikin gashinki, ko da akwai amosani, ko da jinnu ya sanya miki tsananin ciwon kan da ba kya iya bacci, aka wanke gashin, da izinin Allah ana samun sauƙi. Waɗannan abubuwan su ne ya kamata ku kiyaye. Yanzu wannan dilka da ake so a yi wa mace, wai ganyen magaryan ne fa aka ce ki samo busasshe. In kika samo busasshe sai ki jiƙa. In kika jiƙa sai ki samu fuskan gaba ɗaya da jikin sai a shafe. Idan aka shafe, bayan ya kai minti 30 ko wasu mintoci, sai a samu tsumma, ko tsumma ko toilet paper, sai a sa a dinga gogewa. Idan kina gogewa cikin minti 15 zuwa minti 9,
Jijjin ƙofar na rufe.
za ki ga yadda fuskan zai smoothing, ma'ana zai laushi, dattin da yake fuska, ƙurajen da suke fuska, kika yi yau kika yi gobe, an samu hanyar da za a warke. Yanzu za ku ga misali a jikin yaran nan, yasa aka ce a nemo yara ƙanana 'yan mata wanda za a gani in aka goge, to ki taɓa jikin ki ji. In kin je gida ke ma ki jarraba ki ga yadda yake. An fahimta? Sannan na biyu, sai magana akan abin da ya shafi haɗa magani na uluwi. Yanzu ku kalla, wannan shine kankana, ɗauko shi. Yanzu wannan kankanan ku kalla, ina wuƙar? Yanzu wannan kankana kamar nis rabi kenan ko? Ha? To yanzu muna so ne mu yi yadda mace za ta haɗa ma kanta ita kaɗai. Yanzu ku yanka mana kamar na naira 100. Na naira 100 za ka yanka.
Injiniya ne malam.
Bai san komai.
Ga shi na a gefe.
To kawo shi.
Mai nan.
Yanzu kun ga wannan? Ina ƙaramin roba? Ba mu roba white wanda ake gani. Cire abin da yake ciki. A wannan ba ta da kyau. Ku kalla.
Nawa ne? Na 100 ko? To ku kalla da kankanan da komai haka ake so duka. Yanka. Kun ga an haɗa shi? To ku kalla. Wannan menene a hannuna? Me sunansa da Fulatanci? Da kun ga jaɓɓe. Nawa haka? Haka nawa? Haka nawa? Haka nawa? An gani? Ina tafarnuwa? Kun ga wannan? Wannan menene? Menene wannan? Guda nawa ne wannan hannuna? Ha? Kamar dunkule ɗaya ko? To sai ki haka, sai ki ɓare shi. Idan kika ɓare, ana so duk dattin da yake ciki za ki ɓare. Yanzu ku ɓare mana shi, ku murmushe shi a gurguje. An gani? Akwai pure water a gidan? A kawo.
Pure water?
Eh, biyar.
Kawo guda pure water, guda biyar. Biyar, biyar.
Kun ga wannan menene? Menene wannan? To guda ka zuba. A zuba. Wannan ma guda. Guda nawa aka sa yanzu? Guda nawa? Guda nawa aka sa? Ina tafarnuwan? Zuba. Kun ga yadda aka yi wannan haka? Sai ki je ki ɗora shi akan wuta. Yanzu za su je su dafa mana a wuta. In aka dafa kuma a cikin ku za a raba muku wanda za su sha, amma da sharaɗi sai wanda take so haka a wajen mijinta. Nawa kenan haka? Wanda take za a dafa a bata ta sha ta tafi da shi gida kuma. Amma me haka? Me haka? Allah ya kiyaye. Allah ya sauke. Malama, ki kawo, ina so mu ƙara a dafa shi yadda quantity zai yawa. Ga shi malama.
Wannan roba ne ko za a
A yanka tafarnuwan duka a sa, kankanan duka a sa. Ina tafarnuwan? Ina blender? A bar shi a kawo shi. Wannan menene? Ha? Jiya mun yi magana akan ma'ajun na qurhatul mu'addala. Mana yadda ake so ki haɗa magani saboda tsananin cutar ulcer da mace take da shi, ko matar da ta haihu ruwan nono ya ƙare mata, amma tun lokacin da take da ciki fa tana da ulcer, sannan ga ƙarancin ruwan nono, ko mace mai cikin da ulcer ke wahalar da ita, ko mace mai shayarwa da take samun ƙarancin ruwan nono, ko yaron da aka haifa ruwan nonon ya kasa masa kuma yana rama. Wannan shine mai ke naka. Amma gwanda ana so ya fi wannan kyau. Yanzu ku yanka mana wannan.
Gaba.
Ina madara Peak Milk? Ya kasa.
800 kenan. Na 600. 600. A ki kawo ta nan, ta nan ya fi sauƙi.
Wannan me aka zuba a ciki? Ha?
Bokitin nan me yake a wurin?
Ya sa amma ƙara ruwa, ruwan ya kasa. Ina blender? A ɗora mana shi.
Kaga akwai extension wayan ka
A sa.
Wannan blender musamman zai isa.
Akwai wani a can.
A sa.
Ya kamata da kan wannan ne zai sa da kanshi.
Ba zai ba.
Ji mana, ɗauko extension wayan cikin nan mana, yanzu za a yi abu sai a mayar a kawo extension.
Muna so ne a yi practical suna gani. Kuna ji? Akwai kofi a nan?
Shi kenan, mayar.
Cup. Cup, cup, cup. Ba ƙaramin cup. Ba kofi, ai ba tsafta a cikinsa.
Alaikum salam. Na'am.
To kawo. Kawo haka. An wanke kofin?
Kana waje?
An wanke kofin? Ina yake? Assalamu alaikum. Kuna ji na? Kuna ji na? Wannan shine aka ce duk matan da take da matsala na ƙarancin ruwan nono ko matan da ta haihu. Kuna ji? Akwai ƙarancin ruwan nono, sannan kuma ulcer ya dame ta, ko kuma wani lokaci ki haifi jinjiri ya kasance akwai ƙarancin ruwan nono, yana rama. Idan aka dama gwanda, aka dama gwanda, aka sa masa madara aka bashi. In kuma yaro cutar sikila yake da shi, yanda aka dama wannan, ba da wannan ake dama ba, da nonon akuya. Nonon akuya shi ake dama gwanda, da nonon akuya ake ba mai cutar sikila. Wannan kuma mai ƙarancin jini ko ƙarancin nono ko matsala na cuta na ulcer. An fahimta? Wannan yadda kuka ga an yi practical ɗin nan, haka ake so mace ta yi. An fahimta? Allah ya sa mu dace.
Ya za a sha?
A to, ku bari.
Malam.
Wanda bai da blender sai ta daka.
Ya za a sha?
An fahimta?
Ya za a sha?
Sha yanzu, waye zai gwada mana yadda ake sha? Ha? A zauna, ba za ki gwada mana ba. An fahimta? An fahimta? To ku yi haƙuri. Kuna ji na? Amira, ku koma kan yaran ne. Karɓa haka. Kalla, injiniya tsuguna. Amira, ku kalla, ku kalla. Ku gani. Ku shafa masa. Gashi, gashi, ku yi wannan.
Dama ya kusa aure.
Allah, ku bari a hankali da Allah yi. Kuna ku matsa a dinga suna gani.
In ba kun su ba, abun bare yi ba.
Tura mai a baki.
Ga wannan kan namiji ne. Waye ne ya sa wannan abun?
Eh, Musawu, ku bari mu gani da Allah.
Mutum ɗaya fa zai yi wannan abun ba dukansu.
Eh, ina ɗaukar shi. Kai.
Ba na son surutu, ku saurara mana. Ku saurara mana.
Ku dinga ganin yadda ake yi. Wannan ya fi duk man da zaki shafa ki haske.
Gashi ne.
Fuskan yana canza ko bai canza? Ha?
Yahaya?
Shi ma wannan za a masa.
Kar ka shafa da shi
Malama, wannan karamar yarinyar ta zo.
Yana sa mutane a Facebook, shi ma sai an sa.
A ta tashi. Matso haka. Ci gaba da gogewa. Ci gaba da gogewa. Kuna ganin abin da ake yi? Fuskan yana canzawa? Wani irin canzawa ake yi? Ku yi haƙuri mana, ko kun fi son tashin tafi? Ha? Eh, a goge hannun fa.
Tukunya. An kawo.
Fuskan yarinyar nan ya canza ko bai canza ba?
Ya canza.
Yaya canza wanda ya yi? Ha? To ku ce masha Allah saboda kambun baka. Ta tashi.
Oga, doke ta.
Ya tashi, ya canza ai.
A soke wannan gefe.
A wannan bashi kusa da
Zo ta nan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. An gama musu? An gama? An gama? Ba gama ba? Amma na fuska an gama?
Bari shi nan.
An samu bambanci? Ha?
Gaskiya malam akwai.
Me bambancin?
Akwai, yayi sake shayi.
Ya yi ko? Da wannan da mai wanne ya fi? Ha? Wanne ya fi sauƙi? Wanne ya fi sauƙi kuɗi?
Gaskiya yayi.
Su tashi mana.
Wannan na fuska.
Yawa, Samira, malama, ku ɗan sa ruwa saboda ya ƙara clean ɗin. Ku ɗan sa ruwa. A goge shi. Wancan yarinya ita ma a ɗan sa ruwa. Ha? A.
Kamar yana hannun Boko Haram.
Ta juya. Fuskanta ya canza? Ha? Me bambancin fuskanta da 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 yanzu?
Haske.
A ta koma gaban su. Ha? Me fuskan yayi? Ha? Wannan fa?
Wannan ya fi ai.
Ha?
Wannan ma ta fi. Wannan ma, eh, wannan kai ta fi haske fiye da wancan yanzu. Wannan, a'a, magani ya fi aiki a jikin wannan fiye da wancan.
Ku saurara mana. Ku saurara. A cikinsu fuskansu wanne ne ya fi kyau? A? Wane? Waye baka?
Ga ta nan ai.
Tabbas.
To kun san abin da yake faruwa?
Bakan nan ba?
A?
Eh.
Idan kika sa lallan, idan kika sa wannan, in akwai matsalar fata, akwai kuraje, sai ki haɗa cokali na ganyen magarya cokali 3, lalle cokali 1, sai ki dafa tafannuwa da albasa.
Eh, dama bara gani.
Wannan ruwan tafannuwa da albasa da shi zaki jika. Kuna ji na? Yanzu fuskanta akwai kuraje, fuskanta akwai zane-zane, mana mai ya so ya bata mata fuska. Idan ta shafa wannan, akwai lalle a ciki ba. In ta shafa sai ta bar shi, in ya kai minti 10 kar ta bari sai ya bushe da jike-jikensa. Amma toilet paper da ake so, ana so a samo mai kaushi, da dinga bin fuskar tana wankewa, tana gogewa, tana gogewa. Akwai guda ɗaya da aka ce yana sa hanci ya yi tsayi. A gaya muku shi? A gaya muku? Ina littafi na? Za mu yi karatu na minti 15 sai a yi fatiha tafi. Ku saurara. Ku saurara.
Na baya su zauna.
Idan kuma akwai matsala na zubar gashi, mace tana so gashin da yake zuba, akwai matan da sai hunturu ya zo, an shiga zamanin sanyi, sai gashin ta dinga karyewa. Haka ne? Akwai matan da kuma sai ta shiga, sai ta samu ciki, sai gashin ta dinga zuba. Haka ne? Akwai matan da kuma sai ta canza mai kitso, sai gashin ta dinga zubewa. Haka ne? To me yasa dan ta canza mai kitso gashin ta yake zubewa? Me yake kawo haka? Saboda baki. Wata in idanta ya gani, in bakinta bai da kyau sai ki cutu. An fahimta? To ku saurara a gaya muku abin da ya kamata mace ta yi amfani da shi. Ku zauna duka, an gama. Kowa ta zauna. Kowa ta zauna. A gogewa za a
Je bayan can ne a goge, za a fara karatu.
Ku saurara. Ku saurara. Idan mace tana da matsala, idan mace tana da matsala na ciwon mara lokacin al'ada, daga cikin abin da za mu yi practical a kai shine, yanzu haka guda ɗaya na kan wuta. Ku dinga saurarawa. Za ta samo ganyen gwanda guda ɗaya. Za ta samo tsamiya guda huɗu. Za ta samo gishiri babban cokali guda ɗaya. Za ta samo kuma pure water guda biyar. Me yasa muke kimanta muku da pure water? Saboda muna kimanta muku ne don shi ne yake da sauƙin samunsa. Malama, in kuna yawon nan ba ni samun nutsuwa.
Malama. Gaba ɗayan ku zaune za ku yi karatu. To, shiga can. Ku daina siya mana.
Sannan na biyu, akwai matan da take fama da yawan ciwon kafa. Ciwon kafan nan yana zuwa mata ta hanya guda uku. Wata sakamakon ciwon mara lokacin al'ada tana samun ciwon kafa. Wata kuma abin da yake haifar mata da ciwon kafa saboda tana cin abubuwan da suke da sinadarai na protein amma ba ta samun motsa jiki. Kamar misalin cin nama, kamar misalin cin kifi, kamar misalin shan madara, kamar misalin shan kunun gyaɗa, kamar misalin yawan cin kwai yana sanya wa mace wata rana ta dinga jin jijiyoyin kafanta yana ciwo. Diga-digin kafanta in ta daɗe a tsaye ko tsayuwan sallah ta je yana mata ciwo. In ta yi kankanin tafiya sai haki, ta dinga jin baya da kafaɗanta yana ciwo.
In mace tana da wannan matsalar, abin da ya kamata ta yi, sai ta je ta samu ganyen mangwaro guda 14, sai ta samu fiyo wata leda guda 8, sai ta zuba, sai ta dafa. In ta dafa shi, za ta bar shi kwana, sai garin Allah ya waye sai ta ɗauka ta sha. In ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Idan mace tana da tumbi, sakamakon aihuwa cikin ya horu, sakamakon ta samu kwanciyar hankali tumbi ya zo, abinda za ta warkar da kanta ta rage tumbi da kitse a jikinta, sai ta samu tafannuwa, 'ya'yan tafannuwa guda 5, sai ta samu ganyen gwaiba guda 12, sai ta samu zogale kamar cikin cokali guda, sai ta samu ruwa lita guda 2, sai ta dafa. In ta dafa shi, za ta bar shi ya kwana. In ya kwana, da safe za ta ɗauka ta sha. Nan suka ce idan tana da wani cuta na bawasir wadda wahalan fitan bayan gida yana ba ta wahala, in ta tafasa haka ta sha, tana samun sauƙi da izinin Allah. Sai kuma mata wanda ta kasance tana da cutar hawan jini, hawan jinin ya kasance yana damunta sakamakon kiba ko sakamakon aihuwa. Akwai matan da sai ta zo za ta aihu, ta samu ciki, sai ta samu cutar suga. Akwai matan da sai ta zo za ta aihu, sai a ce jininta na hawa. Idan mace tana so ta yi sinadari da rigakafin abin da zai hana ta samun hawan jini lokacin ciki da cutar diabetes, shine tun cikinta na wata 1 za ta fara tafasa ganyen mangwaro guda 7 da ruwa lita 1. In ya kwana za ta sha. Aka ce matan da ta fara shan ganyen mangwaro daga cikin wata 1 zuwa wata 9, suka ce aihuwa yana zuwa mata, wahalar da za ta sha da izinin Allah bai wuce zara gashi a cikin gari ba. Saboda babu abu wanda yake sauƙaƙa sauƙin naƙuda da wahalar laulayin mai ciki kamar ganyen mangwaro. Yasa aka ce mace za ta iya yawan cin 'ya'yan mangwaro ma. Duk matan da take cin 'ya'yan mangwaro, mahaifanta yana samun lafiya. Na biyu kuma, cuta baya kama mahaifan matan take cin ganyen mangwaro ko 'ya'yan mangwaro. Yasa aka ce in mace za ta iya ta dinga tafasa ganyen mangwaro, bayan ta ci ganyen kuma sai ta sha ruwan. Yasa aka ce duk matan da take cin mangwaro, lafiyar cikinta da lafiyarta daban ne. Shi kuma ganyen gwaiba, me ya kamata mace ta yi amfani da shi? Duk matan da take dafa ganyen gwaiba, yana maganin cutar ulcer, kuma yana maganin cutar hawan jini, kuma yana maganin kitse, kuma yana maganin tumbi. Kuma ganyen gwanda, in mace tana yawan tafasa shi ta sha ta ba ma 'ya'yanta, yana buɗe ƙwaƙwalwa, kuma yana maganin ƙarancin gani bisa cutar da ya kama ido wanda yake da long sight ko short sight. Shi yasa tafasa ganyen gwaiba ana sha ga yara yana da amfani. Sannan wani lokaci akan sami 'ya mace ta kai shekara 14, 15, 16 tana fitsarin kwance. Yawan fitsarin kwance na 'yan mata ba aljani ba ne. Yawan fitsarin kwance na yara ba aljani ba ne. Fitsarin kwance da ƙananan yara suke yi, mafi yawan yaran da suke fitsarin kwance suna da ɗaukan cuta ne na UTI. UTI, urinary tract infection. Wannan ciwon mafi yawan yaran da suke zuwa makaranti da bayan gida suke ɗauka. Kuma duk yaron ki da yake fitsarin kwance, ki bincike shi, za ki ji in ya zo fitsari ko ta zo fitsari tana jin zafi. Kuma ko ke babban mace, in kina samun zafin fitsari da zafin mara, to insha Allah ta'ala in fitsari ya kama ki, kafin ki je bayan gida za ki ga ba kya iya riƙe fitsari, za ki ji kamar ya fara zuba a jikinki. To duk matan da ɗanta yake fitsarin kwance, ga maganin da za ta haɗa masa, da izinin Allah ya daina fitsarin kwance. Shi na aka ce kankana kan miya na ₦100. Sannan kuma sai a samu tsamiya guda huɗu, sai tafarnuwa dunkule ɗaya, sai ki samu ledan fiye wata guda huɗu, sai ki dafa. In kika dafa da dare kafin ya kwanta ki bashi ya sha, da safe ya sha, da safe da rana da yamma su uku. In kika bashi wannan, da izinin Allah an wuce wannan magana. To matan da take so ta yi rigakafi mai 'ya'yanta fa, aka ce ga abin da zaki dinga ba ma yaranki. Na farko, ƙananan yara yana sa su sur'atul athnan, saurin fitar da haƙori, wa tahsinu sihatihim, kuma yana ƙara musu lafiya. Shine aka ce asidir ma'al asal. Ki samu kaman wannan ganyen magarya, ki tankaɗe shi. In kika tankaɗe shi, sai ki samu kaman cokali 12, sai ki samu zuman ki kamar lita 2, sai ki gauraya. Inda hali ki samu habbatu sauda cokali 3 ki sa. Suka ce kin haɗa ma'ajumin shifa, ma'ajumul atfal, ma'ajum ne na waraka, ma'ajum ne na yara. Yaron ki duk garin Allah ki ɗauki cokali ɗaya ki bashi. Ƙaramin yaro ki ɗauki ƙaramin cokali ki bashi. In ba zai iya sha ba, ki gauraya masa a cikin ruwa ki bashi.
Yana ƙara ma yara lafiya kuma yana sa yara saurin fidda haƙori. Sai kuma kika haifi yaro, sai kasance ya fara kashin haƙori kuma yana lalacewa. A bincike na likitanci an tabbatar da cewa kashin haƙorin yara ƙazanta ne. Mana yawan rarrafe da suke yi, ya ɗauki takalmi ya sa a baki ya sa, bacteria ne yake taɓa immunity sa sai ya dinga ƙasa. In kun lura, 'ya'yan masu kuɗi wanda suke ba sa rarrafe yawanci ba sa samun wannan. Takalmin kowa sai ya sa a baki. To wannan dole ya kashin haƙori. To yaron da yake kashin haƙori, shi kuma abin da ake samu burtukal, lemo da ake samu, asalin lemo, sai ki wanke, sai ki yanka lemon. In kika yanka lemon, sai ki zuba shi a cikin ruwa, da ruwa lita 1. Sai ki samu kurnuf, shine kanamfari, ƙaramin cokali, sai ki sa. In kika dafa ma yaro kika bashi yana sha, ba kashin haƙori, ba amai. To sai kasance kina da yaro kuma yana amai da gudawa sakamakon ta jarabawa. Aka ce ba abin da yake tsayar da amai a lokaci ɗaya kamar kanamfari da zuma, shine kurnuf ma'al asal. Kanamfarin ki ɗauki cokali ɗaya ki dafa, ki ɗauki zuma ki sa, yana da tasiri. To shi kuma kanamfari ga mace, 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 in na ce mace shine matar aure, in na ce mace shine wanda ta yi sabon aure ko ta daɗe, sai kasance ba ta da cutar toilet infection, amma kuma sha'awa yana ɗauke mata, amma tana samun zafi wani lokaci in tana tare da iyalinta. To matan da take cikin wannan hali, ita kuma ana so ta samu kurnuf, shine kanamfari, sai ta samu madara. Inda hali akwai bambanci tsakanin halib, laban, zabadi. Me ake kira halib? Shine ɗanyen madara da ya fito daga jikin saniya. Me ake kira laban? Shine nono. Me ake kira zabadi? Shine yusna min al-masna, shine wanda aka je aka dafa shi ko aka yi yogurt ko wani abu da ya fito daga cikin kamfani. To duk waɗannan suka ce babu laifi, za a iya amfani da shi. Yanzu matan da take so bayan ta aihu da wata 2 ko wata 3, ko kuma wata matan takan samu rabonta da miji in an ɗauki lokaci, duk lokacin da suka haɗu da mijinta tana samun zafi, sai aka ce to sai ta samu kanamfari, sai ta samu madara, sai ta ɗora shi a wuta, sai ya yi zafi, sai ta ɗauko kanamfari, sai ta sa kanamfari a ciki. In ta saka wannan kanamfarin, sai ta ɗauko kuma libbanin zakar. Ban san yadda kuke faɗan libbanin zakar ba. Libbanin zakar mufid jiddan, yana da tasiri. To in mace ta samo kanamfari kaɗai bata sa libbanin zakar ba, sai ta samo tafannuwa garinsa sai ta haɗa. To idan mace za ta sha, magana ne? Idan mace za ta sha wannan, aka ce daren farko in ta sha, ta je ta tsuguna ta ga wani irin fitsari za ta yi. Wata hatta fitsarinta ma akwai cuta, sai ta ga kamar zare-zare yana fita daga jikinta. Sannan duk matan da ta ce za ta baki maganin ni'ima, ta raina miki hankali kuma ta ci mutuncinki. Domin babu matan da bata da wannan abu sai matan da bata da lafiya. To me yake janyo muku har a dinga damfaran ku? Wai na ji ana faɗa, dan akwai wasu shedanun mata suna ta yawo a tsakanin mutane, sun kasa magungunan kashi 10. Akwai da za su ce gwanda ne, akwai tsamiya, akwai kabewa, akwai waye, akwai waye, suna na rashin mutunci. Akwai matar da ake hira da ita, ta ce wallahi da masu maganin mata suka sa ta a gaba, duk wata albashinta sai ta sayi maganin 35,000. A Abuja ne fa. Amma da maganin ya bi jikinta sai ya zama kamar ƙwaya. Duk ranar da ta yi mixing bata saya ba, ta ce ita da mijinta sai su zama kamar arne da kafin da musulmi. Ta ce uwa uba da ta yi ritaya, da ta yi ritaya ta dawo gida, shi kuma sai ya tafi wani gari ya je auro budurwa, sai ya canza gari ma. Ita sai ya barta Abuja, amaryar sai ya kai ta Kaduna. To nan ana so a gwada muku wai magungunan da ake ɗora ku ku sha an raina muku hankali ne. Wannan cututtuka ya kamata ki kiyaye, cutar sanyi da yake jikinki. Idan kina da ovarian, shine zaki ji gefen damanki ko hagunki wani lokaci yana ciwo. Wani lokaci cutar fibroid duk yana haifar da waɗannan. To idan aka tabbatar akwai wannan ciwon, sai a nemi magani. Amma yanzu lafiyanki kalau, me ya kamata ki sha? Ki dinga wanke maranki, ki dinga wanke mahaifanki. Shine aka ce za ki iya samun waɗannan magunguna guda uku. Ki samo garin hulba, ki samo garin qustul hindi, ko ba qustul hindi bahari ba, garin qustul hindi, sai kuma ki samo garin haba. Ana so kullum ki dinga tafasa shi, kina shan sa da tsamiya. In kin sha da safe, kar ki sha sai da dare. Mace in ta yi sati tana sha, ta daina sha. Wannan yana wanke mahaifa, kuma yana wanke mara, kuma yana ƙara wa mace lafiya da izinin Allah. To magana na ƙarshe shine, wani magani ya kamata mace ta yi amfani da shi wajen fatanta da gashinta cikin mayuka yayi kyau?
Wai mai ne da zai gyara mata fata ya yi laushi. Yanzu waɗannan yaran abin da aka musu a fuska sun buƙaci mai? A? To yanzu yadda waɗannan yaran aka gyara musu fata, kika gyara fatan ki, to akwai abin da zaki amfani da shi ma ki gyara gashi. To da kika gyara kuma ana so yanzu ki haɗa sai ya zama mai. Bayan yanzu waɗannan yaran sun yi haka, akwai wani mai da ya kamata ku yi amfani da shi, ana cewa man duhun. Duhun min fawaid ɗinsa shine na farko ana samun wuqaya min almas. Rigakafi ne ga kowane irin shaidani. Wanda yasa sai a ɗauki kaza a ce maganin aljani? Wasu malaman shari'a sun mana bayani, suka ce ai ku gane aljani duk wani abu mai tsafta kuma abu mai kyau baya so. Aljani kazami ne kuma kazanta ya fi so. In ban kazanta za a ce mutum masaukinsa a bayan gida. Sai aka ce to mutumin da ya ce in ya sha zuma cikinsa na ciwo fa, ana samu ko ba samu? To aljani kike da shi. Manzan Allah ya ba mu wani zuma, sai ce cikinsa ba yana ciwo har yanzu. Annabi ya ce a ƙara masa. Ya ce ya Rasulullah, har yanzu ba cikin nan bai daina ciwo ba. Cikon na uku manzan Allah ya ce cikinka ya yi ƙarya, littafin Allah ya yi gaskiya. Sai ce ya Rasulullah, tun shan farko na warke, zaƙin zuman yasa nake sai a ta ƙara masa. To saboda haka wata matan in ta ce tana jin zuma, lokaci ya
A ci gaba ƙarasa wannan.
In ta ce zuma yana damunta, to akwai matsalar jini a tare da ita. Kama yanzu wasu mayuka ya kamata bayan kin yi lalle. Da Allah ku kalli fuskan yarinyar karama. Ya canza?
Malam, namiji ma ya canza.
Ina yake?
Zo.
Sunan wani gari wai Dabban.
Gaskiya yanzu dan mu muka wanke shi ya canza sosai.
Ina yake? Sabon. Assalamu alaikum.
Ka zo mana. Kai practical ne ka zo.
Assalamu alaikum. Wannan fa mace za ta yi wa mijinta ma sosai. Allah ya samu dace. Jazakumullahu khairan. Wasu mai ya kamata a yi amfani da shi? Ku saurara ku ji. Na farko, zait lauz. Na biyu, bari faɗa da Hausa, man lauz shine danya. Danya, amma akwai shi asali ana ce masa zait lauz. Na biyu, kuna ji na? Sai man simsim, man riɗi. Na uku, sai man zaitun. Na huɗu, sai man na'ana'a. Na biyar, sai man alayyadi. Na shida, sai man kwakwa. Na takwas, sai man habba. Shine sab'a zuyut li sha'a, wai mayuka guda bakwai akan gashi. Kuma wani abin da zai baki mamaki, wannan man kika ɗauka kika yi oiling ɗin kanki da shi, ki yi oiling, haka kuke faɗa ko? In kika yi oiling sai ki ɗaura kan na awa ɗaya, sai ki dafa lalle cokali ɗaya, ganyen magarya cokali 3, tafannuwa da albasa. In kika dafa sai ki tace, da wannan ruwan zaki wanke kan. Yanda kika san kin yi relaxer, kin yi oiling ɗin kan, haka zaki ga gashin yana yi. Shi yasa aka ce in mace tana so gashin ta yi tsayi yayi duhu, ta cire damuwa, dan damuwa da tunani yana rage wa mace gashi. Waɗannan mayukan ya kamata ku riƙe. Sannan kuma bayan nan na ƙarshe, wannan abu da aka haɗa yana da matuƙar amfani kuma yana da kyau. Amma zan muku tambaya dan Allah, ku ji tsoron Allah. Ba na son son zuciya. Kar ku zama 'yan Najeriya masu son zuciya. Tsakaninku da Allah, a cikinku ina son mace guda ɗaya wanda take jin tsananin ulcer, hankalinta ya tashi. Ki ji tsoron Allah. In baki da shi, in bai yi ƙarfi ba, kika ce akwai, kika faɗa.
Ina Hafsat?
Ba an sani ba.
Sun san kansu ai.
Ina Hafsat?
Wacce take ci ta san kanta.
Hafsat tana waje.
Ita chronic ne.
Chronic.
Ina take?
Yawa, ga Hafsa ɗin can.
A bata.
A ga wata.
Ga Hafsa ɗin can ta yi.
Ina wani kofi? Eh, akwai wani kofi, sai a bata. Na? A zuba wannan ta sha? Ta sha?
Ka shanye ne, malam?
Ina wani kofi?
Ga mai ulcer ɗin nan, ga chronic ulcer, ga
Na Hafsa. Na Hafsa. Ya ce, shi ne ya kasa.
A ga gari.
Da bismillah. Wanda baya shan madara?
Tambaya ne aka yi wani gagara ganewa, wai wanda baya shan madara.
Wanda baya shan madara. Wani irin madara? Wannan? To na shanu ba? Duk ba kwa sha? Daga ina ne, baba? Kamaru?
Daga nan.
To yadda zaki yi, a ƙara ruwa.
Ƙara mata ruwa. A ƙara miki wani?
Wai menene matsalar da yasa ba kya sha? Na? Ma'ana wani lalura ke.
Fitina ne kawai.
Sani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waɗannan abubuwan da muke so ku koya, abubuwa ne da zai amfane ku, ya amfani iyalanku. Kuna ji na? Kuna ji na? Wannan abin da muke koya muku, ƙasan Pakistan, ƙasar Sudan, ƙasar Algeria, da wani ɓangare na India, da yankin Chechnya, matansu na musulmai sun yi nisa akan irin waɗannan bincike na magani na ilimi akan abin da ya shafi kansu da iyalansu. Wani abokina Yusuf ya je karatun koyon Larabci a Sudan, ɗan ƙasar Indiya ne. Ya ce ba kowane matsala ne su a Indiya suke tashi su je asibiti ba, su da asibiti. Ya ce ma abin da zai baka mamaki ma, mafi yawan marasa lafiyan da suke zuwa Indiya neman magani baƙaƙe 'yan Najeriya sun fi yawa. Ya ce kan kaga ɗan Indiya ya je asibiti, ya ce to abin ya yi muni, ƙarshe ya kai ga sai an sa aska an farke shi. Kuma zai baku mamaki, ganyen gwanda, duk gidan da ake dafa ganyen gwanda ake sha, ba gidan ba malaria, ba gidan ba typhoid, ba gidan ba ulcer, ba gidan ba matsalan cutar ƙarancin jini. Domin wata rana za a samu akwai wani ciwo ana ce masa dengue fever. Wannan cutar tsananin zazzaɓin cizon sauro mai zafi, in ɗanki ya kama kwana ɗaya kwana biyu zazzaɓin ya yi zafi, in aka je asibiti sai a ce jininsa ya sauka ya kare. Amma in kika fara shan ganyen gwanda, na farko shi kansa zazzaɓin ma garkuwan jikin ya yi ƙarfi, ba zai samu damar da zai shiga cutar da ɗanki ba. Magana ta ƙarshe shine ina roƙon Allah ya ba da ikon hanyar da za a samu a gina muku senta wanda mata za su kula da mata a garin nan. Ubangiji Allah ya haɗa kanku akan addini. Muna addu'a ma waɗanda ba su da aure a cikin ku, Allah ya ba su mazaje na gari. Da 'yan matan da suke ciki, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Domin abin da aka yi a Ɗanbatta, da za ku yi a Mubi, Wallahi tallahi duk 'yan matan da ba su da miji da samu. An samu masarauta a Mubi suka ce sadaki kar ya wuce 20,000. Kaya kuma namiji kar ya wuce turmi guda uku da gyale. Ku saurara mana. Kuna jina? Kuna jina? Waɗannan zai yi. Amma sharaɗi namijin shi zai yi gado, katifa, kayan ɗaki. Kun yadda? Idan aka yi haka an samu sauƙi. Allah ya ba su mazaje na gari. Allah ya ba su mazaje na gari. Waɗanda suke da matsala tsakaninsu da mazajensu, Ubangiji Allah ya daidaita su. Wallahi tallahi mata kuna da matsala. Mace sai ta ce kishiya ta mata sihiri, kuma wallahi ba sihirin da aka miki. Chronic infection kike da shi, mijinki kuma baya iya zama a ɗakin ki. Za ki ga mace maza biyu, mata biyu, ya fi shiga ɗakin wance bai shiga ɗakin wance. Sai ki duba abu biyu. Infection fa ke kina da shi baki ɗauki mataki ba, ko wani namijin fa kawaici yake miki, wari kike yi. Wallahi ina gaya muku, wani namijin fa in kika zo kika zauna iska ya fita daga cinyan ki fa sai zuciyarsa ya tashi, za ki ga har gyatsa yake saboda wari. Wani namijin matarsa in ta zo kusa da shi wallahi kyamanta yake ji, wani kuma baya iya kusancinta, duk ran da ya kusance ta wahala yake sha, zafi yake ji kamar yadda take ji. Sannan wancan kuma cutar bai yawa a jikinta ba, sai a ce sihiri. In kika ga saɓani tsakaninki da miji, baya ɗaukan wayanki, kina masa magana yana miki masifa, in kika kira shi ya miki tsawa, baya zama ya yi hira da ke. Abincinki bai damu da ci ba, sai dai ya sha ci da biredi a bakin titi da indomi da kwai. To wannan sai ki zauna sai ki ga farkon auren ku haka ne ko daga baya ne. In farkon auren ku haka ne, auren dole aka yi, to ku rabu. In kuma auren soyayya kuka yi daga baya, sai ki duba tsaftar da kike. Maggi Star guda nawa kike karawa a miya? Sannan kuma ki duba rashin kunya da rashin mutuncin ki karuwa ya ko raguwa yi. In aka gyara wannan mu'amala za a samu zaman lafiya, a rabu da bokaye, a rabu da yan bori. Kar ku mance da hadisin Annabi na ƙarshe, ya ce duk wanda ya taka ya je wajen boka bai karɓi magani ba, ba takawa ki je kin yi ban kwana da Allah na kwana 40. In kin mutu a lokacin kin mutu ba sallah ba azumi. Wanda ya je wajen boka kuma ya karɓi fatawa ya zama kafiri, in ji Annabi Muhammad. Allah ya gafarta mana, Allah ya fi mana. Malama, malama, ya kike jin ulsan ki? Na? Yanzu yanzu.
Da kika sha wannan magani.
Malama Hafsa, ya sauka ko bai sauka ba? To kun san abin da ake sa masa ya sauka? In an dama sai a sa masa kankara a ciki. Kuma a yanzu idan mace ulcer ya kada ta, ko da aman jini ta fara yi, in kika samu thick milk, kika samu kankara kika sa, in thick milk din ya jika da kankaran tana sha minti 5 in Allah ya ta tashi. Allah ya samu dace.
To, alhamdulillah, wannan ya kawo mu ƙarshen darasinmu na yau wanda malam ya gabatar. Mun yi theory kuma an yi practical. Da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Ga ɗimbin tambayoyi nan hannuna, amma ina jin ba za mu samu daman amsawa dukansu ba, don wasu sun shiga cikin wasu, wasu kuma sun riga an amsa su ma cikin karatu insha Allah. Takarda na farko yake cewa,
Ya dahu?
Oh, wancan an je dafawa ne wanda ya nuna?
Ya kusa.
To a kawo kafin a
To sauri.
Ai ba kofuna.
Akwai kofuna.
Isa a wanke kofuna.
A takarda na farko yake cewa malam tana buƙatar a yi mata magani bayani game da maganin sanyin kafa.
Sanyin kafa akwai na arthritis. Maganinsa mafi girma shine ganyen mangwaro guda 14, ko kuma a samu ganyen zaitun mai kyau. Amma ganyen zaitun in kina da ciki ko shayarwa ba a so ki sha. Allah ya samu dace.
Wannan ko tace bayan sallama da kuma fatan alkhairi zuwa ga malam, tace ni ce nake fama da ɗaukewan jinin al'ada, wato haila. Ina har wata 5, amma in ya zo Har ya fitar da ni cikin hayyacina. Me maganin haka ma taimaka ni?
Na farko ta je ta yi normal abdominal scanning. Abin da yake damunta, tana da cutar sanyi ne na PID infection. Wannan cutar sanyi yana iya ɗaukewa mace jini ta yi wata 6 ma ba ta yi ba. Shine a ƙarƙashin ɗaukewar jinin wata 6 ne sai wata ta yaudaru ta ce tana da sabon ciki ko tana da kwantaccen ciki. Domin mace ta yi wata 6 ba ta yi jini ba, ga tashin zuciya, ga yunƙurin amai, ga ciwon baya, ga kumburin ciki kamar mai sabon ciki, ga kumburin kafofi, sannan ga asalin za ta ji a jikinta kamar tana da ciki kuma ba jini. Wannan cuta na sanyi ne. Wannan maganin da aka dafa muku zai magani insha Allah.
Wannan takardar ko take cewa, malam, ta yi bari har sau biyu, wanda da ta je asibiti sai aka ba ta shawarar cewa tana da infection. Infection ne ya haifar da wannan barin nata. Da aka da Allah malam, a Islam, a musulunci, wani magani ne za ta sha domin maganin wannan fibroid ɗinta?
Yanzu dai kafin nan, waɗannan yara, ina 'yan matan da aka musu wannan abu? To ku je ku sa ruwa, ku wanke fuska, ku wanke hannun, sai a ba su tsumma, sai su goge fuskan ku dawo. Bayan kin yi shi kuma ana so wasu mintoci da awa, in wanka ne yanzu ba wanka za su shiga, muna so su je su wanke su dawo, sai a gabata ko? Kalla. Ku kalla. Ku kalla. Idan kuna yi ku dinga jan hanci, yana sa hanci ya tsayi. Na kashe na baka. Ko yana cikin mota? A mota da ba.
Littafi ne?
A waya. An fahimta? Saboda haka cutar sanyi yana zubar da ciki. Cutar sanyi yana sa sai kin haifi ɗan ma ya kai wata 2, wata 3 sai mutu. Za ki gan shi ya lalace, yunwa ya ci jikinsa, nonon ki bayi da kyau. Ya yi ta kashi yana kukan dare. In an samu masu magani a ce maye. In mayen ne kuma ko mijinki ko uwar miji, domin rashin mutuncin da masu magani suke yi, in sun zo sai a ce a gidanku ku nawa ne, in kina da kishiya a ce kishiya, an babu kishiya, wata jahilan ma sai ta ce uwar miji ce mayya, kuma ki yarda. Ta yaya za a ce uwar mijinki mayya bata cinye mijin ba sai jika? Me za ta yi da jika? Ai naman jikan ma ba zai taste kamar na uban ba.
To wannan ko take cewa ita ma bayan sallama da fatan alkhairi zuwa ga malam, ta ce malam, ina da ƴaƴa guda biyu, ɗaya daga cikin tana fama da ainihin sikila, wanda kafan ɗayan ma yanzu kumburi yake, tana da wani serious crisis, a taimaka mata da taimako da addu'a ko magani za ta yi game da wannan sikilan ƴaƴan nata.
Wannan practical na demonstration da muka yi na gwanda da nonon akuya za ta yi blending. In kuma babu gwanda, halin sayan gwanda, ta nemi ganyen gwanda da nonon akuya ta yi blending. Yana maganin sikila sosai. Ko a samu nonon raƙumi ko nonon saniya mai kyau, a dinga zuba masa man zaitun, shi ma yana maganin sikila da izinin Allah. Kuma na ganyen gwanda ko da anemia ne, jini yana karewa, yana samun sauƙi da izinin Allah. Allah ya samu.
Wannan kawai bai danganci wannan karatun da aka yi ba. Take cewa ita ce malam, an yi shirin za a mata auren dole da wanda ba ta so, to wani shawara za a ba ta ko a ba iyayenta?
Na farko dai bisa nassin hadisi na Muslim, manzon Allah ya hana auren dole. Har Ibn Qayyim ya ce manzon Allah sai dai attempting ɗin kashe aure sau uku yana hana aure akan an yi niyyar auren dole. Har wata mace ta zo ta ce manzon Allah za a mun auren dole, ya ce zai hana, ta ce a'a, a bari dan na yi haka dan nema ma ɗan baya yanci. Wani lokaci dole yake sa a muku auren dole 'yan mata, saboda kin kai shekara nawa an ce ki fito da miji ba ki fito da shi ba. Shi kuma uba da uwa zaman ki suna so su ga kin tafi su samu kwanciyar hankali. Wani lokaci kuma akan yi wa mace auren dole, saurayin da take so bai da halin auren ko bai da ɗabi'a, wanda ba ta son kuma sai su ce ba son mai mata. Wani lokacin kuma akan samu iyayen suna bin son zuciya da kuɗi, shi kuma ɓacin rai na biyo baya. Ni shawarar da zan bata, in wanda za a bata yana da mutunci, iza atakum man tardawna dinuhu wa khuluquhu, in yana da addini da mutunci zai iya riƙe ki, ki haƙuri ki aure. Shi kansa rayuwar duniyar temporary ne. Amma in ya zama cewa za su baki dan wata manufa ne, to ina ba da shawara a musu nasiha. Allah ya sa mu dace.
Takarda na gaba take cewa malam,
Saboda ita lokacin ne ma duk wasu ƙwayoyin cuta suke gab da su mata bala'i da fitina a jiki. Don kun lura, wata mai cikin kullum tana zubar ruwa. To in mace mai ciki tana sha, a ta motsin cikin ma da ciwon jikin ma duk za ta samu sauƙi.
Malam yake cewa zan iya haɗa ganyen mangoro, gwanda, gwaiba in mai da shi ruwan sha na?
In dai da hali, ganyen gwaiba da mangoro za ta haɗa, amma gwanda ya kamata shi kaɗai. Wato gwanda ko saboda wasu ƙabilu a Niger, a Algeria, in ka auri matan baka ƙara aure saboda tsaban zaman lafiyarsu da haƙurinsu da mutuncinsu da tausayin miji da kyautatawa miji a Ethiopia. To haka yadda ba a musu kishiya, to haka gwanda ba a mata kishiya. Shi yasa ma gwanda a Turanci suke ce masa tree of life. Ma'ana shi bishiya ce da masu ke bauta masa, suka ce it's a miracle tree. Wato ganyen gwanda zai baki mamaki. Ina 'ya'yan gwandan na yanzu? An zubar? Ai wannan 'ya'yan gwanda yanzu, wannan 'ya'yan gwanda guda bakwai, in mace tana da ciwon hanta ta tauna ta ci, bayan minti 30 ta sha ruwa, don Allah da duk ciwon da take ji sai ta samu sauƙi. Kun goge? Da ku tashi da Allah ku ga fuskan ya sake canzawa? Me ya canza? Har ma hancin wancan ya ɗan fito. Kin ja kenan. Ya canza ko? Ha? To nawa za ku biya?
Kuma mala addu'a, ce addu'a za ta yi masa.
Kun ga yadda fuska ya kyau ko? Wace ce bata da hasara nan dan shafa fuskan mu ko ya yi laushi? Amira, shafa ki. Ke ba? In kuma na kuskura na ga kun ƙara kyau, kun je kun auri ba malamin islamiyya ba, za mu haɗu da ku. Ko bai ba? Saboda haka ganyen gwanda shi kadai yanzu wannan ki ci guda tara, Allah yana da kyau. Kuma kar ku mance akwai darasin da na ɓoye, ba zan yi muku haka a fili ba sai ran da Allah ya sa za mu yi sai muna ana family planning da gwanda da 'ya'yan gwanda. In yanzu mace ta ci 'ya'yan gwanda guda tara tana da ciki, ko ya kai wata 7 sai ya zube, saboda ƙarfin da yake da shi. Akwai adadin da mace idan ta ci 'ya'yan gwanda a ranar ba ta isa ta ɗauki ciki ba, ba zan faɗa ba. Namiji shi ma akwai ranar da in ya ci adadin 'ya'yan gwanda sai ya yi kwana 7 a jikinsa, a ranar in yana da mata ba za ta ɗauki ciki ba. Akwai planning da ake yi a kansa abu ne da kuma man dalbajiya. Man dalbejiya, neem oil, shi ma akwai quantity ɗinsa. In mace ta yi amfani da shi a wannan ranar ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba. Duk wannan darasi ne ba open ba, close darasi ne. To da haka taƙaice ina ba ta shawara ta dafa ganyen gwanda shi kadai ta sha. Sannan na biyu, idan kina da miji ko kina da yaro ƙarami wanda yake tsananin tsagiya, icen gwanda shi ake so da tafarnuwa da kanwa ki tafasa.
Har ya nuna, ni zan fara sha.
Amma ya kasa ruwan.
Ruwan ya kasa?
Gaskiya ruwan ya kasa.
Akwai fiye wata na ƙara na.
Amma Amira, na ce fa a sa ruwa hannun. Ha?
Amma sai wanda su huɗu a gidan mijinta ko?
Mutane nawa ne su huɗu a gidan mijinsu?
Yawa, wanda su huɗu a gidan mijinsu.
Su daga hannu.
Ke ka ko ke ɗaya ce. Wanda su huɗu a wajen mazaje, a wajen mijinsu. Ku huɗu ne? Ko dai kun taɓa zama ku huɗu?
Ha?
Muna ta aiki.
Tana waje? Kawo kofi.
Komi da
Wanda fara ba mata.
A ba mata ma. Kai ko mace ne baka da kika ba.
Kawo mana namu.
Kawo a zuba. Ina wanda za ka
Wannan a kama mai mata ba ta huɗu ne.
Ke kai kaɗai ce.
Sai wace ce?
Yeri te hokka wuro ko ya. Kay ke. To, alhamdulillah, alhamdulillah, ya isa, lokaci ya kawo kai. A saurara.
Assalamu alaikum. Daga sama. Assalamu alaikum. Kun ga yadda in kika dafa kalan maganin zai zama. Kuna ji na? Kun gan shi? Yadda ake so kalan maganin ya zama kenan. Kuna ji na? Saboda haka yanzu za mu ba wasu Amira. Duk wanda take buƙata a cikin ku da a zo a bata ta sha. Wannan maganin an dafa shi don waɗanda kuka zo darasi ne, ba don mu tafi da shi ba. Ko su Amira ma ba za su sha ba, saboda su shugabanni ne. In kuma wata ta sha sai ta amayar.
Nisa'u ba za ku sha ba.
Duk wanda take da uniform na Nisa'u ba za ta sha ba. Wannan da'awa ne Nisa'u suke muku. An fahimta? Yan agaji ma ba za su sha ba.
Ɗan agaji masu uniform ba?
Masu uniform, masu uniform ba.
Yan social media ba.
To, alhamdulillah. Kamar da na faɗi dai, wannan shine ƙarshen darasinmu na yau da kuma ƙarshen darasinmu na wannan zango na zuwan malam na farko mu, wanda insha Allahu, kamar da nace wannan shine zuwansa na farko. Kuna buƙatar ya ƙara dawowa? Kuna buƙatar malam ya sake dawowa?
Wannan me yake kawo?
To, in kun shirya, mun shirya. Domin wannan zuwa da ya yi, ya zo zuwan bazata ne, ba da shiri sosai ya yi ba. Amma insha Allah za mu shiri takanas ta Kano, da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu da ku, mu gayyato malam ya ɗauki lokaci, practical da ya ce zai mana da seminar da zai mana, duk zai ɗauki lokaci zai mana wannan ɗin insha Allah. Da fatan Allah ya taimaka mana. Da haka idan aka buɗe ƙofar neman taimako don zuwan malam, ina jin za ku taimaka ko? To, Allah ya taimaka mana. Zan baiwa shi PRO na ƙungiya, akwai ɗan saƙonni da yake so ya idar kafin ainihin mu yi addu'an tashi gaba ɗaya insha Allah.
An samu wani?
Masu wayoyi, masu wayoyi. Na farko akwai hukumar makaranta wanda ake wannan masallaci wanda ke da manyan mata zalla. Tana sanar da jama'a cewa akwai form na wannan makaranta wanda ana koyar da darussa kamar haka. Akwai gefen Larabci, akwai kuma gefen boko. Tana da ajujuwa kamar haka: akwai daga pre-primary har zuwa primary 3. Ma wayanda ba su taɓa yin makaranta ba kenan, daga primary zuwa primary 3. Sannan akwai kuma daga JSS 1 zuwa JSS 3, ma wayanda suka yi primary dama ba su ƙara gaba ba. Akwai kuma SS 1 har zuwa SS 3, ma wayanda sun yi junior amma kuma ba su ƙarasa makaranta ba. Don kowane ɓangare da mutum ya gama akwai certificate. In primary ne akwai primary certificate, in JSS ne akwai JSS certificate, in kuma SS ne akwai kuma certificate da za a ba mutum bayan ya kammala wannan. Sannan ranakun da ake wannan karatu su ne kamar haka. Akwai ranar Alhamis da ranar Juma'a, daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 na yamma, ranar Alhamis da ranar Juma'a. Ranar Asabar da Lahadi kuma daga ƙarfe 8 na safe zuwa 12 da rabi na rana, ranar Asabar da ranar Lahadi. Duk wanda take buƙatar wannan form na makaranta, ta zo nan makaranta, za ta karɓi form a kan kuɗi naira 500 domin shiga wannan karatu. Sanarwa na biyu kuma shine, ita ƙungiyar Nisa'u tana sanar da ku cewa duk wanda suke buƙatar ko wannan karatu ko kuma sauran karatuttuka da kuma aikace-aikace da suke yi, suna da WhatsApp group na mata zalla, wanda ga number wayoyin admin na wannan group ɗin. Duk wanda take da waya take yin WhatsApp, za ta iya ɗaukar wannan number ta kira admin ɗin ta ce a add nata a group na Nisa'u Sunna. Mata.
Yi shiru, ba iya zuwa mana.